Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kuka sani ne, sunan Nuhu Shehu Kajiji. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ni a cikin wannan channel mai suna Sirrin Banki TV. Darasin mu a yau zan nuna muku wato yadda za ku samu five account statement account ɗinku na Access Bank. Misali da za ku samu bayanan tura kuɗi ko kuma shiga kuɗi a account ɗinku na banki guda biyar a wayar ku ba tare da kun zo banki ba, wanda muke kira da suna mini statement. Amma Allah, kafin mu shiga cikin wannan bidiyon namu kai tsaye, idan dai ya kasance yau ne farkon zuwan ka wannan tamu, muna roƙonka da ka yi haƙuri ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa sanarwa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryen da za mu ɗaura. Mun gode. Misali a ce wani ne ya tura kuɗi account ɗinka, kai kuma ba ka alert ba, kuma ya riga ya ce ya turo kuɗi. To a daidai lokaci idan baka amfani da application, ana buƙatar ka yi ƙoƙari ka yi print ɗin account statement, ko in ce ka gano ka yi amfani da waɗannan lambobin da za mu nuna muku yanzu domin gano cewa kuɗin na account ɗinka ko kuma wasu account ɗinka, domin ku tantance tsakaninka da shi ko kuma in ce tsakaninka da account ɗinka na Access Bank. To a daidai lokaci ana buƙatar ka shiga cikin wayar addini kamar hakan, sai ka danna *901#. Wannan shine kuɗin da ake amfani da shi wato na Access Bank kamar da muka sani. A lokaci sai a kira da wannan line naka da ka buɗe account ɗinka na Access Bank, misali kamar mu ce SIM 1. Kana kira da wani lokaci za ta buɗe maka kamar haka, sai ka taho nan in other service number 4, nan other service number 4, sai ka sa 4, sai ka aika musu a daidai lokaci. Kana aika musu sai ka jira ta buɗe. Tana buɗewa za ka ga an sa number 4 shi ma, wato inquiry service number 4, sai ka danna 4 a daidai lokaci, sai ka sake aika musu kamar hakan. Kana aika musu sai za ta buɗe maka. A daidai lokaci ka tasa Access Bank inquiry service number 1, mini statement number 2, VN number. A daidai lokaci sai ka taho nan ga number 1, ga mini statement, wato ana buƙatar statement of account ɗinmu wato guda biyar. Misali gashi nan, sai mu taɓa shi ma taɓa sai mu kira. Muna kira a daidai lokaci ta ce mana "Get mini statement, enter PIN to process", wato ka sa pin ɗin da ake amfani da shi wurin transfer account ɗinka na Access Bank a daidai lokaci. Misali mu ce pin ɗin da nake account nake transfer shi, misali gashi nan ga 00, amma kai idan ka zo pin ɗin da ake amfani da shi wurin transfer shine za ka amfani da shi a daidai lokaci. Ni wannan 00 shi nake amfani da shi wurin transfer account da na Access a daidai lokaci. Misali sai ka aika, kana aika za ta nuna maka wannan account statement. To a daidai lokaci ga ta samu na insufficient balance. To a daidai lokaci ina son ka fahimta akan cewa ba za ka iya amfani da wannan transfer ba, ko kuma ko da ka yi ba za ka iya ganin wannan account naka ba sai in kana da aƙalla ₦10 cikin account ɗinka na banki, saboda ita wannan ₦10 ɗin su ne za su cirewa sai su maka wannan mini account statement, misali bayanan account ɗinka da kake so ka gani guda biyar a daidai lokaci wanda ya gabata misali. To a daidai lokaci idan kana da waɗannan kuɗin ₦10 cikin account ɗinka, insha Allahu da haka irin wannan ɓangaren za ka ga cewa an dawo maka wannan account ɗinka guda biyar, kuɗin da na fita da kuɗin da shiga a daidai lokaci. To a daidai lokaci za ka iya duba ga cewa shin waɗannan kuɗin da ya turo ma da account ɗinka sun shigo ko ba shigo ba. Idan sun shigo za ka gani, idan kuma ba shigo ba za ka gani. To a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin namu. Allah idan ya kasance ne farkon zuwan ka wannan tamu, ka yi haƙuri ka danna mana like wannan bidiyo kuma ka danna subscribing. Wannan abu wanda kuke nuna mana shi ya ƙara mana ƙarfin gwiwa na ganin cewa mun kawo muku sabbin shirye-shirye akan lokaci. Mun gode. Daga naku Nuhu Shehu Kajiji ke muku da alkhairi.